A labaran nishaɗin namu na yau za ku ji cewa matashin da shugabar hukumar yaƙi da fasa ƙauri ta ƙasa Kanal Hamid Ali ya kasa a neman aure, Zubairu Dalhatu Malami, ya ce ba da yawunsa aka fitar da wasiƙar da ke neman a biya shi naira miliyan 9 a matsayin ranko ba. Don haka ya ce takardar da aka wallafa a jaridar Sahara Reporters da sauran kafafen yada labarai ba da yawunsa aka fitar ba. Idan dai ba a manta ba, shahararren mai fafutukar kare 'yancin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau ya buƙaci Zubairu Dalhatu Malami ya gaggauta janye buƙatar, inda lauyoyinsa Barista Abubakar A. Ashad da MM Yusuf suka buƙaci ya gaggauta janye maganar, sannan ya bada haƙuri a cikin manyan jaridun Najeriya guda biyu ko kuma ya gurfana a gaban alƙali. Wata majiya ta ce bayan Zubairu Dalhatu ya ƙaryata zargin, lauyoyin Muhammad Lawal Gusau sun shiga farautar lauyoyin da suka bayyana kansu a matsayin wanda suka tsaya mashi. Muhammad Lawal Gusau ya ce tunda Zubairu ya barranta kansa daga lamarin, dole lauyoyin da suka tsaya mashi su bayyana wa duniya wanda ya ɗauki nauyin su ɓata wa Kanal Hamid Ali suna a idon duniya. Ƙarshen labaran nishaɗin kenan tare da ni Lubabatu Ali Muhammad.